Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maradi 24 TV. Maradi 24 TV tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yaɗawa saman kafafen sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat ke farin cikin gabatar muku da wannan shiri tare da Abdulrahman. Monsieur Abdulrahman, barka da zuwa wannan studio na Maradi 24 TV.
Barka Abdulrazak, muna lafiya.
Masha Allah, lafiya lau. Kuma madalla. Monsieur Abdulrahman, mun gayyato ka a matsayinka na président na ONG CEDEF. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji menene ɗan takaitaccen tarihin ONG CEDEF.
To Abdulrazak, na gode. Don kamar da ka faɗi, ni ne président na ƙungiyar ONG CEDEF wacce ke da cibiyar ta nan birnin Maradi. Mun yi kiran ƙungiyar ONG CEDEF nan da yanzu tana cikin shekara 8 da muka yi kiranta, da muka kafa ta ba.
Na'am. Wa'anne irin muhimman ayyuka kuke yi?
To, CEDEF tana aiki fannin lahiya. Fannin lahiya da fannin muhalli da kuma abin da ya shahi harkar horo yadda za a koya matasa ayyuka na hannu. Muna yin shi. Kuma muna yin abin da ya shahi harkar kamar tare da da'irori.
Na'am, merori.
Merori. Su ma muna aiki tare da su saboda ya ne yadda suke kamar ko tahiya da ayyukansu cikin da'irori. Kamar fannin abin da ya shahi kyautata ma al'umma.
Na'am.
Tunda yau su yauni ne wanda ya rataye bisa kansu. Su
merori.
Merori.
Na'am.
Menene yaunin da ya rataye bisa kansu? Yauni ne yanda kamar fannin lahiya, fannin abin da ya shahi ruwa, fannin abin da ya shahi harkar muhalli kamar yadda na faɗi. Yanzu kamar yanzu su al'umma in ya zamanto yauni wanda ya rataye bisan kansu su al'umma.
Na'am.
Menene yaunin da ya rataye bisan kansu? Su ai dole sun sabke wannan yaunin na lanhu. In sun sabke wannan yaunin nasu na lanhu, su yanzu a lokacin da su kuma merori za su sabke su ma yaunin da ya rataye bisan kansu. Kenan yanzu yau in ka ɗauki kamar yanzu a ce cikin wani ƙauye haka, a ce akwai matsalar ruwa. Ai wanda za a fara gaya ma matsalar shine maire. Kenan sai an zo an gaya mishi, shi kuma sai ta gani ya ne kamata ya magance wannan matsalar. To kaji a takamaimai kamar aikin da muke yi tare da da'irori.
Merori, na'am.
Merori.
Daga buɗa ta zuwa yanzu, kimanin matashi nawa kuka ba formation, kuka ba horo?
Abin da muka ba horo daga kafa CEDEF zuwa yanzu, mun ba da horo wajen matashi 295.
Suka ci gajiyar wannan horo.
Wanda muka ba horo.
Na'am.
Muka ba su horo, akwai wanda muka ba su horo fannin ɗinki.
Na'am.
Akwai kuma wanda muka ba su horo fannin kwamfuta. Akwai kuma wanda muka ba horo fannin yadda ake yin kafinta.
Na'am.
Akwai kuma wanda muka ba horo fannin yadda ake gyaran inji na wanga babur. Akwai kuma wanda aka ɗauka su ma aka ba su horo yadda ake gyaran mota.
Wannan horon da kuka bada nan Maraɗi ne, cikin garin Maraɗi, ko ko hada wasu garuruwa wajen Maraɗi?
Shi wannan horon da muka bada nan cikin commune uku na gunduma ta Maraɗi, mun ba da horo.
Na'am.
Mun ba da horo a Kornaka. Mun ba da horo a Dakoro. Mun ba da horo kuma a Tasawa da Age. Duka wannan sun samu horonmu da Tsibiri. Duka matasa sun samu horo. Akwai kuma wanda su cikin wanda muke ba horo, akwai da muka koya musu yadda ake yin kamar noma da kiwo.
Na'am.
Su ma akwai da suka samu irin wannan horon nan.
Na'am.
Su wajen mace 10, namiji 30 wanda aka ba horo, su ne cikin Maraɗi suke.
Na'am. Wa'annan wanda kuka ba horo, kuna bibiyar su ku ga ina suka kwan, ina suka tashi bisa daga horon da aka ba su?
Eh, muna bibiyar su.
Na'am.
Tunda ni a cikin wanda aka ba horo ma, akwai wanda na gani yanzu mita ma suke aiki.
Musamman wanda aka koya musu Kwamfuta.
kwamfuta. Masha Allah.
Nita suke aiki.
A
Akwai kuma wanda na gani ya buɗe wurin gyaran inji na motuna.
Dalilin wannan horon.
Da dalilin wannan horon.
Masha Allah.
Akwai kuma wanda su ma na gani jardin. Jardin ɗin su tubarkalla bismillah, tun sai suka gayyace ni ma na tafi jardin.
Masha Allah.
Suna nan suna noman rani.
Sai Abdurrahman, ONG SEDEF wani irin nasarori ta samu?
To, SEDEF ta samu nasarori. Nasarar mu ta farin wadda muka fara samu. Merori sun karɓe mu.
Masha Allah.
Da hannu biyu. Kenan yau duk abin da kake, in gwamnati ya karɓe ka, aikin ka da yake kenan da nan ma nasara ce babba. Tunda yau ta yadda muke yi, babu abin da muke yi kamar mu ce a an za mu shi, kamar mu da kanmu za mu tashi mu taimi abin nan. A ko mi za mu yi, sai mun gama da hukuma pour que abin nan ya tahi da kyau da muke son shi. Kuma nasara ta biyu, tsakaninmu da al'umma akwai Akwai alaƙa mai ƙarfi.
Alaƙa. Allah.
Tunda yau ni ta ga SEDEF, akwai mutane da yawa wanda suna kira na, muna zumunci da su. Kuma garuruwa da yawa yau ta ga SEDEF sun samu ci gaba sosai. Tunda kamar yanzu ku ɗauka ko da hoton kamar rijiyoyi da abin da ya shafi harkar muhalli da abin da ya shafi harkar likita. Vraiment garuruwa da yawa sun unhwana da aikan wanda muka yi.
Masha Allah. Ya yi kyau. To, masu kallon mu da sauraron mu, za mu tai hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, insha Allah.
Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière à Maradi. À Maradi. Pour l'achat, la vente et la mise en location de vos biens, meubles et immeubles, contactez Abdelrazak Mekassat, intermédiaire de vente ou d'achat de maisons ou parcelles à Maradi, au 96 39 78 21. Vous avez une parcelle, un terrain, une villa, une concession à vendre à Maradi? Voulez-vous acheter une maison ou une parcelle à Maradi? Abdelrazak Mekassat, le démarcheur, vous propose également des maisons ou des parcelles à vendre à Maradi à des prix abordables pour tous. 200 mètres carrés, 250 mètres carrés, 300 mètres carrés, 400 mètres carrés, 500 mètres carrés, 600 mètres carrés, au quartier Ali Dantsoho, quartier Zaria, quartier Bourja, lotissement Fara'a, lotissement Tudun Bugaje, lotissement Tsibiri, lotissement Jiratawa, route Tarne, route Adarawa, zone traditionnelle et bien d'autres lotissements en cours. N'hésitez pas de contacter Abdelrazak Mekassat au 96 39 78 21. N'oubliez pas de vous abonner sur notre page Facebook Maradi 24 TV pour ne rater aucune de nos prochaines différentes offres. Abdelrazak Mekassat, le partenaire idéal des bonnes affaires à Maradi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke hira, muke tattaunawa da Abdulrahman, président na ONG SEDEF. ONG SEDEF, kamar yadda kuka ji ƙarin bayani ga SEDEF, ONG ce mai ayyuka bisa fanni abubuwa da dama, kama da kiwon lahiya, muhalli da sauransu. Yawa, na sai Abdulrahman, mun dawo kamar yadda muka yi bayani, mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, za mu dasa ga inda muka tsaya. Tambayar mu ta gaba ita ce, wani guri ONG SEDEF take son cimmawa?
Gurin da muka ba a gaba yanzu, ya ne za mu kawo gudunmawarmu cikin ƙasanmu. Fannin lahiya da fannin muhalli da kuma wanga aika wanda na gaya muku na matasa, kuma mu a ba su ƙarfi sosai saboda mu yaƙi da talauci. Kuma ya zamanto a ce ƙasanmu, a ce fannin abinci, a ce muna da abinci isasshe. Ya cikin gurin da muka sa, da muka ba gaba. To, yanzu kuma fannin ma'ikwanta, su ma muna son kaman su kama pour que wagga tahiya kaman mu yi ta duka tare da su, don mu samu duka gurkan nan da muka sa Mu samu mu cin musu da yarda Allah.
To, wani jan hankali za ka ma matasa?
To, kusan matasanmu, kullum abin da nake faɗi ga taro wanda muke yi da ko na horo ko taro in mun gamu wajen taro, su matasanmu akwai abubuwan da ya kamata sai sun bar su. Saboda yau da akwai tabi'a da yawan da sai mutum ya aje su. Saboda ita dai ƙasar gaba a gina ta, kamar yadda kwanaki cikin jawabin shugaban ƙasa inda na ji ya faɗi. Gina ƙasa dole sai kowa ya kawo gudunmawar shi, kuma kowa sai ya aje girman kai. Na'am. Menene abin da ke faɗi da girman kai? Yanzu ku ɗauka, yanzu sai ku ɗauki matashi ya tafi karatu. Ya ƙare karatu, sai zo ya zamana, bai neman ya ƙirƙiro wata fasaha wadda za ta hidda shi ko da zuwa gaba ne. Sai ya zo ya yi basé da wannan karatun nan da ya tafi ya yo, ya ce ta ga karatun nan ne yake son coûte que coûte sai ya ci abinci bisa shi.
Dole sai karatu.
Dole sai karatu. Shi kuma karatu iya kamar karatu da duka da ake yi, kamar muna yin karatu ne wani bi saboda yaƙi da jahilci. Kamar dan mutum ya samu hanya wanda zai hidda kanshi wata rana. Tunda yau in kai karatu.
Monsieur Abdurrahman, ka ɗauko wani zance mai muhimmanci, amma za mu tsaya hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ka dasa.
Okay.
Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière à Maradi. À Maradi. Pour l'achat, la vente et la mise en location de vos biens, meubles et immeubles, contactez Abdelrazak Mekassat, intermédiaire de vente ou d'achat de maisons ou parcelles à Maradi, au 96 39 78 21. Vous avez une parcelle, un terrain, une villa, une concession à vendre à Maradi? Voulez-vous acheter une maison ou une parcelle à Maradi? Abdelrazak Mekassat, le démarcheur, vous propose également des maisons ou des parcelles à vendre à Maradi à des prix abordables pour tous. 200 mètres carrés, 250 mètres carrés, 300 mètres carrés, 400 mètres carrés, 500 mètres carrés, 600 mètres carrés, au quartier Ali Dantsoho, quartier Zaria, quartier Bourja, lotissement Fara'a, lotissement Tudun Bugaje, lotissement Tsibiri, lotissement Jiratawa, route Tarne, route Adarawa, zone traditionnelle et bien d'autres lotissements en cours. N'hésitez pas de contacter Abdelrazak Mekassat au 96 39 78 21. N'oubliez pas de vous abonner sur notre page Facebook Maradi 24 TV pour ne rater aucune de nos prochaines différentes offres. Abdelrazak Mekassat, le partenaire idéal des bonnes affaires à Maradi.